Masa, muna neman taimakonsa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman ya kare mu daga sharrin kawukanmu da sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, ya shirya, ya tsira. Duk wanda ya bata kuma ba shi da wanda zai shiryar da shi in ba Allah ba. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah hakikanin tsoronsa. Lalle tabbas kar mu yadda mutuwa ta zo mana face sai muna musulmai masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Hakika Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halicci matar wannan ran daga jikinta, ya sako mu ainihin gidan duniya. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda muke roƙo dan shi, mu ji tsoron zumunci kar mu lalata shi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku faɗi magana ta daidai, ku faɗi magana ta gaskiya, ita ce wacce ta dace da abin da yake cikin kitabu wa sunna. Idan kuma ya zama tsakaninka da wani ne, ya zama an haɗa ta da adalci. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya ce: "Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba." In kun yi haka, Allah zai gyara ayyukan, zai gafarta muku zunuban. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakika ya samu rabo, ya tsira, ya samu rabo mai girma. Mafi gaskiyar zance Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyan shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyar da ya bi. Mafi munin aiki ko mafi munin hanya ita ce wacce aka fara da ita, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo da ita ba, ita ake kira bid'a. Duk wata bid'a kuma bata ne, duk wani bata kuma, Allah ya kiyaye mu, yana cikin wuta. Ya ku yan uwa muminai, mu sani cewa ambatan Allah subhanahu wata'ala yana jawo wa bawa yarda Allah. Ba wani abu da kake nema a cikin duniya sama da Allah yarda da kai. To idan kana so, ga abin da zai jawo maka samun yarda Allah, shine ya zama kana ambatan Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya ce a ambace shi. Sannan mu sani, ya yan uwa, ambatan Allah yana korar shedan. In an fara kiran sallah, shedan yana zurawa ya gudu, ba zai dawo ba har sai mai kiran sallah ya yi shiru. Ambatan Allah yana korar shedan. Haka duk gidan da ake karanta Bakara, shedanu ba sa iya zama a cikin gidan. Sannan ya yan uwa, ambatan Allah yana gusar da baƙin ciki da damuwa daga ainihin cikin zuciya, yana sanya mata farin ciki da surur dalilin cewa ana ambatan Allah. Sannan duk wanda ya kasance yana yawan ambatan Allah lokacin da yake da yalwa, lokacin da yake da dama, to idan ya shiga cikin kunci, sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa maganin wannan kuncin da ya shiga. Allah ya samu dace. Ya yan uwa, mu sani hakika ambatan Allah yana da wasu asrar, yana da wani sirri wanda ba wanda zai samu sai wanda ya lazamci wannan ambatan Allah. Daga ciki, duk wanda yake ambatan Allah subhanahu wataala, hakika Allah zai ambace shi, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin aya cewa: "Ku ambace ni, ni ma sai in ambace ku, ku gode muni, kada ku kafirce mu." Kai ka ambaci Allah a duniya, Allah subhanahu wataala sai ya ambace ka a can sama cikin ainihin mala'iku, a ambaci sunanka, a ainihin daga darajarka dalilin ka ambaci Allah subhanahu wataala. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane ba su taɓa zama ba a wani guri suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala face sai mala'iku sun kewaye wannan gurin, sannan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala za ta kewaye su, sannan Allah zai saukar da nutsuwa a wannan gurin, sannan Ubangiji zai ambaci waɗannan bayi da suke ambatansa a ainihin sama. Ya uwa, misali, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala aiki ne mara wahala wanda yake mai sauƙi, amma kuma ladansa mai girma ne. Na fata an gane, aiki ne mai sauƙi amma ladan aikin kuma yana da girman gaske.
Kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa muna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai Annabi yake cewa, shin ɗayan ku zai gajiya, ɗayan ku ba zai tashi ba ya miƙe ya yi abin da zai samu lada 1000? Sai sahabbai suke cewa, mai tambaya ya tambaya, yaya za a yi mutum ya samu lada 1000 lokaci guda? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi tasbihi 100, sai Ubangiji ya baka lada 1000 ko a kankare maka ainihin zunubinka guda 1000. Dan uwa, tasbihi ba misali subhanallah, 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 ka yi guda 100 ka samu lada 1000. Daga me abun wahala a cikin wannan? A 'yan mintuna ka yi ka gama, an wuce gurin. Kafin mai shira ya kai wani labari guda ɗaya, wani Allah kai tuni ka gama. In ka yi don Allah, ladan naka ya tabbata. Hakika mu sani ya ‘yan uwa, daga cikin ayyukan da suke da nauyi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine a ambaci Allah ta hanyar tasbihi, subhanallah. Wannan yana daga cikin ayyuka da suke da nauyi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yake cewa kalmomi guda biyu suna da sauƙi akan harshe, amma kuma suna da nauyi a lokacin da suka hau mizani, sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana son su. Wane kalmomi ne? Annabi ya ce, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Ya yi uwa, kana tafiya za ka iya nana ta waɗannan kalmomin. Kana tafiya akan hanya kana subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Kana zaune a cikin falonka za ka iya nanata su. Kana dirabin motarka, mashin, keke, za ka iya tafiya kana nanata su a lokaci guda, kana samun ladan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa, mu sani daga cikin asrar na zikiri, ambatan Allah yakan kasance sababin kankare zunubi ga bawa. Ya zama dalilin ambatan Allah da kake yi sai ya zama an kankare maka zunubinka, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a wuni, an kankare masa zunubinsa, ko da zunubin ya kai yawan kumfar kogi. Ba tarin yawan kumfar kogin ake nufi a ce ta wannan kogin ɗaya, biyu, a'a, ka ƙirga ta ɗaya ɗayan ta, kai pieces nata, inda za ta kirgu ka ƙirga, to da zunubin ya kai yawan wannan, lokacin da ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, sai an kankare masa wannan zunubi, mutukar ya yi saboda Allah kuma yana mai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda yake yi yana shirin kuma in ya gama zai zake wa sabon Allah ba. Wannan ka ajiye shi gefe, hukuncinsa daban. Mai neman yarda Allah, mai yi dan Allah, yana ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin uwa, mu sani ambatan Allah yana kasancewa sababi na amsa addu'ar bawa. Ma'ana Ubangiji ya amsa addu'ar ka saboda ka ambace shi. Ya tabbata cikin hadisin da Ubada ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tashi da daddare, a lokacin da ka tashi daga bacci bayan ka yi addu'ar farkawa daga bacci, shi ma zikiri ne mai zaman kansa, sai ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa la quwwata illa billah. Kana tashi sai ka karanta wannan zikirin. Malamai suke cewa in ka yi addu'a za a amsa wannan addu'a, idan ka yi sallah za a karɓi wannan sallar da ka yi a wannan daren, kuma za a gafarta maka zunubanka. Za a yi uwa mu ji, idan da wani abu ne ko wani sababi ne da zai jawo a sai gida a Abuja, akwai wanda zai sake a daren yau bai tashi an yi da shi ba? Ina tunanin ma kowa ba zai bacci ba, wani Allah zai zauna ya ta jiran lokaci daidai wannan lokacin da za a yi kilikin wannan abun, a zo a yi a sajjala, a yi registration, a yi komai, ya zama an samu wannan gida. Amma wannan da ke na aljanna ne, sai ga ba kowa yake so ba sai mai rabo. Kana tashi da daddaren ka karanta wannan kalmomin, duk an gafarta maka zunubanka. In kai addu'a an amsa, in kai sallar nafila an karɓa maka wannan sallar nafila, wanda nafila raka'a biyu idan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa maka ita, sai ta jawo maka gida a cikin gidan aljanna. Ka samu gida a inda ba wanda zai iya samu sai da aiki, kuɗi baya siyan su, matsayi baya siyan su, Mulki baya siyan su sai aiki kaɗai. Aikinka ne zai iya sai maka gida a wannan gidan, a wannan gurin, dalilin faɗin waɗannan kalmomin. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Ya yi uwa, mu sani hakika ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana rage wa ko yana gusarwa da mutum azabar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ba wani aiki da bawa zai yi wanda ya fi kuɓutar da shi ga barin azabar Allah sama da ambatan Allah. Ma'ana harshenka ya zama a koyaushe a cikin ambatan Allah kai. Ai idan mutum ya kasance yana yawan ambatan Allah kuma bisa sharaɗai, yana ƙasƙantar da kai, yana hararo girman Allah, wannan zai hana shi ma ya zake wa sabon. Kana zaune kana subhanallah, subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. In kaga kana ambatan Allah amma kuma bai hana ka kai saban ba, to dama bai amsa sunansa ambatan Allah. Kuma wannan ambatan Allah ba abin da za ka samu a cikinsa. Shine mutum ya zo yana faɗa da zuci da baki, amma fa zuciya ba ta san me ake ba. Mutum ya zo yana sallah sallah sallah, shi da kansa bai san me yake yi. Kawai ya sani bakinsa yana motsi kuma yana tura karafa ko itacuna, wannan yana bin wannan, wannan idan abin da ya san yana yi kenan, amma ba zai iya fassara abin da yake ba. Ina fata an gane. Ya zama yi kake da harshe da zuci, subhanallah, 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 haka ake ambatan Allah. Kana mai kaskantar da kai, kana mai hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya yan uwa, lalle mun ji a cikin wannan hadisin zikiri yana jawo, yana ragewa mutum fadawa cikin ainihin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya bambance tsakanin wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalin su kamar misalin matacce ne da rayayye. Yanzu za mu iya ƙirga bambancin da yake tsakanin matacce da rayayye? Ba zai kirgu ba. Ba'udal masharikai, bambancin ya fi abin da yake tsakanin sama da mahudar rana da mafaɗarta nisan da yawan gaske. Dalilin cewa wannan yana ambatan Allah da shi ne ya fifita ya fi wancan, saboda ambatan Allah subhanahu wata'ala da yake. Ya yan uwa, mu yi kwaɗayi mu dagar da kanmu a bisa dagewa ga ambatan Allah subhanahu wata'ala. Hakika ambatan Allah shine abin da ake cewa zikiri. Shi kuma zikiri ana karɓarsa ne lokacin da ya zama ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin zikirin biyu ne, akwai na sunna, akwai na bid'a. Saka duk wanda ya yi na sunna zai samu lada, zai samu ladan wannan zikirin, zuciyarsa za ta cika da wannan hasken da duk wani abu da mai askar yake samu zai samu. Amma duk wanda ya yi na bid'a ba zai samu ladan ko sisi ba, sai dai ma Allah ya kiyaye wa Allah ciko ya biyo gyattai, ya zama a sai ya taɓa kansa ya yi kaza dan ya saba Allah. Misali, mutane su zo su haɗu suna ihu, ana ɗaga murya, ana kaza, ana tsalle, ba a ambatan Allah. Allah subhanahu wataala ya ce ku ambaci Allah kuna masu kaskantar da kai, kuna masu rage sauti, kar ku cika murya. Wanda kuke kira ba kurma ba ne, yana ji a duk inda aka kirawo shi. Wannan shine yake amsa sunansa ambatan Allah. Sannan ya yi uwa, ambatan Allah har yau ya ƙara kasuwa gida biyu. Akwai zikiri wanda yake mutlaq, akwai zikiri wanda yake muƙayyad. Wanne ne, wani zikiri ne mutlaq? Shine wanda shari'a bata sa adadi a cikinsa ba. Duk adadin da kaga dama kai ya halatta. Misali, mu ɗauki yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kai ana so ka yawaita salati ga Annabi ranar Juma'a. To wannan ba shi da adadi, ko nawa kai in ka ga dama ma ba sai ka ƙirga ba. Kana shagonka kana yi, kana ofis ɗinka kana yi, kana tafiya kana yi, kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, lada za ka samu mai yawan gaske ta dalilin yin wannan salatin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin azkar mutlaqa istighfar. Ya tabbata cewa Annabi ya ce ku tuba ga Allah, haƙiƙa ni ina Ga Allah sama da 70 a duniya, amma malamai suke cewa ana an rawaito yawan istighfari ga Annabi sama da 70 din ba a zama ɗaya. Kun ga ashe yana yin sa kenan da yawa. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, haka kawai kana tafiya. Ba mu ga hatta sallar farilla abin da ake fara da shi ba kenan ba an idar da istighfari ake ainihin buɗe azkar nan. Shi kuma azkar wanda yake ba mutlaq ba, muqayyad, shine wanda shari'a ta sanya masa adadi. Misali, ka'idar da sallah su ake kai subhanallah walhamdulillah 33, iya nan zaka tsaya yadda shari'a ta ce ai, kar ka kara akan yadda aka ce. In ka koma azkar sabahi wal masa, shi ma an zo suratul ikhlasi, falaq, nasi, kafa uku, guda uku uku aka ce ai, kar ka kara, kai iya haka. In ka zo kaza, guda kaza ne, kar ka kara akan wanda aka ce. Wannan shine muqayyad, ba a san karawa a cikin muqayyad. Sannan duk azkar da shari'a ta bayar wanda yake muƙayyada, aka ce za a yi shi lokaci kaza ko adadi kaza, ba a ba da sama da 100 ba, gaba ɗaya ba sa wuce 100. Allah subhanahu wataala, addinin musulunci mai sauƙi ne. Bayan da za a ce kaga mutum ya zuba carbi mai dubu yana ta ja, yana ta ja, kana magana yana ba magana ba kaza. Ba inda aka samu wannan a shari'a musulunci. Duk gaba ɗaya azkar ɗin baya wuce, baya in dai wanda shari'a ta sanya shi ne, baya wuce 100. Idan kuma waɗancan ne mutlaka, ya halatta ka yi abin ka 500, 1000, yadda ka tsara wa kanka. Kowa zai yi daidai yadda yake neman aljannarsa, daidai yadda yake neman kusancinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi uwa, azkar yana da nau'i kala kala ga lokaci. Akwai azkar wanda ake karantawa da safe da kuma wanda ake karantawa da yamma. Shi na safe ana karanta shi bayan sallar asuba, shi kuma na yamma ana karanta shi bayan sallar la'asar. Idan kuka koma wannan azkar, za ku ga gaba ɗaya alkhairan duniya suna cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa, ya tara mana su a ciki. Masu wayanmu suna nan sun riƙe su, ba sa taɓa yadda gari ya waye su fita daga gida sai sun karanta. Idan yamma ta yi, ba sa taɓa yadda su motsa su shiga cikin harkoki sai sun karanta waɗannan azkar ɗin. Wallahi al'azim, ina rantse muku da girman Allah, duk wanda ya riƙe wannan azkar ya karanta su da safe har zuwa yamma, daga mutum ko aljan, wani abu da Allah ya halitta bai sai cutar da kai ba, wallahi al'azim. Zaka in ka riƙe shi, babu ruwanka da wani magana zuwa gidan boka, ba ruwanka da magana cewa kaza ya tare min gaba ko kaza ya dame ni ko kaza, duk ka huce wannan layi. Wallahi da ka karanta an wuce gurin. Wata rana kunama ta harbi ɗaya a cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai me yasa ɗayan ku idan ya tashi da safe ba zai rinka karanta a'udhu bi kalmatin lahi tammati min sharri ma khalaq sau uku ba? Me yasa ba za ku rinka karanta ba? Duk sai ka huta da waɗannan. Wani bawan Allah da ya zo yana magana akan azkar na saba, ya ce kun ga a cikin azkar saba, in ka zo karatun suratul falaq, mutum zai ce bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari daga ubangijin da ya halicci safiya, ya kare ni min sharri ma kalaka, daga sharrin duk wani abu da ya halitta. Malamai suka ce wallahi azim, har hayakin babur da na mota da ake shaka yana cutar da mutane, wallahi zai cutar da kai ba. Mutukar kayi da kyau kuma kayi dan Allah, ka san kuma Allah ne kadai zai iya kare ka, ba wani ba. Babban matsala shine ka rinka yi kana taraddudi, kana jin cewa wai shin wannan din zai isa ko sai na maka da wata laya, shin zai yi ne ko sai na binne wani a ƙofar gida, shin zai yi ne? To wannan shi kadai ne ba za ka samu abin da ake buƙata ba. Amma in dai ka samu yaƙini mai kyau, ka yadda da cewa lalle Ubangiji subhanahu wataala zai kare ni, wallahi ka samu kariya. Yayin kuwa akwai na kwanciya bacci, wanda duk wanda ya zo ya karanta su a lokacin da ya zo bacci, Ubangiji zai kare shi daga da sharri duk wani mai sharri, wallahi ba zai same ka ba. Mutum ya ƙari jifa ba, ba jifa ba, idan dutsen Uhudu zai jefo ma, wallahi ba zai same ka ba. Garau za ka kwanta kuma lafiya lau za ka tashi, kuma ka ji jikinka da daɗi normal, ba tare da ka tashi kana ta shan wahala, kana ta ganin ka gaza ko aljanu su zo su ta ba ma da sauransu. Ina fata an gane. Wata boka ta taɓa jin cewa Annabi ya ce wanda ya karanta ayatul kursi da daddare kafin ya yi bacci, Allah ba zai bar aljanu su zo su cutar da shi ba. Ita kuma tana ta'ammuli da aljanun ne, shi ne take so ta gwada ta ga ya nassin yake, shin hakan ne abin zai yi. Da ta zo za ta kwanta bacci, sai ta karanta wannan aya, ta kwanta bacci, ta tashi aljanun nata ba su zo ba.
Washe gari da aljanu ya zo, ta ce, "Me yasa baka zo jiya ba?" Ya ce, "Ai na ga an rufe ki da wani bargo da ba zan iya taɓa shi ba, na hakura da koma." Saka ya uwa, ga alkhairi muna tattare da shi, amma sai mu bar shi mu je muna kama abin da ba zai cutar da mu ba. Kuma muna kama abin da ba zai cutar da mu ba. Allah ya kiyaye. Wai ana rigima a wani gari, wani bayan Allah ya zo yana raba maganin bindiga ne ko maganin mai wata laya ce, wai za a baka shi kenan bindiga ba za ta ci ka ba, kaza kaza. Ƙarshe bindiga ta fara ta kan mai bayarwa, shi aka fara ɗaukewa, sai kuma mu ga ta wanda kai da aka ba da sauran. Daga waɗannan azkar su ne garkuwa, su ne garkuwa ga mutum. In ka riƙe su ka huta, ba wani abu da ya sai cutar da kai. Yayan uwa, akwai na tashi daga bacci. Mutum yana tashi daga bacci ana so shi ma ya karanta su. Wannan ba zai yi mu ta kawo su ba, dole sai an koma ainihin makaranta duba da lokaci. Sannan har yau akwai na duba mara lafiya. In an je duba mara lafiya ko a gida ko a asibiti, akwai azkar da Annabi ya tanada. Alal aqalli la ba'sa quburan insha Allah. A kaza kaza, addu'o'i da yawa ga su nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanada. Mu rinka ƙoƙarin muna karantawa marasa lafiya. Ba kawai in mun je shira za mu ɗauka a ta jero zance ana ta kawo abubuwa ba, mu fara gabatar da waɗannan addu'o'i, sai ya zama musu garkuwa, sai ya zama musu kaza da sauransu. Haka akwai waɗanda azkar da ake karanta wa mamata in an zo sallar gawa, wannan su ake so ka haddace ka rinka karanta musu, ba motsa baki ba ne. Ina fata an gane, kar wani ya ɗauka kamar fim ne kawai, in an tafi ka tafi, an dawo ka dawo, ba haka ba ne. Akwai addu'o'in da ake, kai ma ka iya sai ka iya karantawa, in ma baka haddace su ba sai ka je a baka kaifiyar yadda za ka rinka yi. Haka ƴan uwan mamatan su ma idan ka je gurin su, addu'a ake so kai wa mamacin. Mu dai da mun jahilce ta da yawa, wai sai mutum ya ce in ka je baka ce a yi salata nan 10, a karanta kudu wallahu kafahu, a karanta kaza, sai a ce ai baka yi masa addu'a ba. Amma kuma fa kana zama cewa kake Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kabarin sa dausayi daga duk wannan ba addu'a ba ce. Saboda baka jero ka ce kaza uku ba, kaza huɗu, kaza huɗu, duk wancan da kai baka yi addu'a ba. Kun ga mun mai da abu upside down, daidan ta koma ba daidai ba, ba daidai ba ta koma daidai. Haka shi ma wannan sai mun kiyaye sosai. Ana so mu musu addu'a, kuma addu'an ma ba wai iya lokaci guda ba. Bayan ka yi sallah, ka yi karatun Alkur'ani, ka yi, ana ta so kai wa mamata addu'a. Kai ma idan ka mutu sai ka samu waɗanda za su yi maka addu'a. In ka mance da su, kai ma sai ka mutu sai a ainihin mance da kai. Bayan na yan uwa, akwai azkar da ake wajen fita daga gida. Idan mutum ya shirya zai fita daga gidansa, ana so ya karanta. Idan ka dawo gida ana so ka karanta. Kuma akwai bambanci na cewa unguwa zan je ko tafiya zan yi. Idan na tafiya ne daban waɗanda za a karanta, idan na unguwa ne daban waɗanda za a karanta. Duk wanda yake jin Larabci ya karanta wannan abu ya ga alkhairin da yake ciki, wallahi ba zai sake ba sai yana karantawa. Ya kuwa akwai na shiga abin hawa, kana da mota ko babur, da ka hau so ake ka karanta sai ka sauka lafiya lau. Allah ne fa ke kare wannan direbin, wannan tukin da muke, ko na babur ko na mota ko jirgin ruwa ko kaza. Mu fa kawai muna riƙe abin ne, amma haƙiƙanin ne kare abin shi Allah ne subhanahu wataala. Ba wanda zai iya baka labarin wani hatsari da ya faru da shi, babu shi. Ya ce ai da na taho da wancan ya taho sai na karkace, sai muka haɗu, sai na faɗi, ba zai iya baka wannan labarin ba. Kawai zai ce da kai wani lokaci ne sai na ji gaba ɗaya ba na gani, ba na kaza, sai kuma na ganna asibitin Murtala, sai na ganna a kwance a Aminu Kano. Iya abin da zai iya baka labari kenan. Kenan Ubangiji ne ke control na abu. To wajibi mu nemi taimakonsa, mu nemi kariyarsa domin ya kare. Kar mu ce iyawanmu, burganmu, kaza, sai Allah ya bar mu da iyawanmu kuma ba za ta yi mana komai ba. Kaga mutum Allah ya taimake shi, an yi sabinsa da kyar, an tattago shi, amma yana buɗe baki zai ci ai duk abin da ake ɗin nan kafata tana kan birki, dama na san zan tsaya, ai dama kaza. Gaba ɗaya ya mance da cewa Ubangiji subhanahu wataala shine ke kare shi, shine ke kiyaye shi da sauransu. Haka akwai wannan ya'yan uwa, akwai zikiri da ake wajen ganin jaririn wata. Idan jaririn wata ya fito, su ma akwai su a rubuce ana karantawa. Duk alkhairi da yake cikin wannan watan ka roƙa wa kanka, duk sharrin da yake cikin wannan watan ka nema wa kanka tsari da shi. Haka ya uwa mu kiyaye waɗannan ainihin azkar. Haka akwai azkar da ake wajen shiga masallaci da ainihin fita masallaci. Shi ma an kayi ka roƙa wa kanka albarka, ka roƙa wa kanka alkhairi, ka yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ga su da yawa, har littafi aka rubuta Hisnul Muslim.
Gaba ɗaya azkar ne a ciki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu malamin ya yi ƙoƙari, wanda ba su inganta ba a ciki ba su da yawa. Iya addu'ar shiga kasuwa ce, sai wasu haka su ne ake ganin cewa babu su, amma duk ragowar za ga suna da hadisai da kaza, har wasu ma ana cewa wanda ya karanta kaza zai samu kaza, wanda ya karanta kaza zai samu kaza. Saboda haka mu koma musu, ya uwa, lalle ya zama mun rena zuciyarmu da harshenmu da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama sababi ne da zai kautar mana da bakin ciki. Za mu rinka jin surur da farin ciki a cikin zuciyarmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana wa afihim wa afu anhum wa akrim nuzulahum wa ghasilhum bil ma'i was salji wal barad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.